Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa da tare da mu. Kada dai a manta, ana kallon wannan shiri ne daga wannan tasha ta kuma albarka, kuma a cikin wannan shiri namu wato Al'imama fil Qur'an, wato jagoranci ko mu ce shugabanci a cikin Alkur'ani. Kuma alhamdulillahi malamin namu kamar kullum kullum ana dai mana bayani ne, wato kyawawan bayani wanda zai kasance cewa gaskiya duk bayanin ba wani abun da za a ƙara wa mutum, kuma abu ne wanda akan yi su akan bayyana komai a fili, ta yadda in ya kasance mutum kai kunnen basira za ka sa ka saurara, insha Allahu za ka fahimci wa'innan bahasi da karatuka da malamin yake mana. To insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci, malam, sai a ci gaba mana daga inda aka tsaya insha Allah.
Na'am. Mun kasance muna zance akan darajojin nan na yaƙini.
Na'am.
Wannan abin da Kur'ani ne yake bayyana muna shi wadihan, yake ce muna walaqad faddalna ba'da an-nabiyyina ala ba'd.
Na'am. Na'am.
Babu shakka Allah bai fallala, bai fifita wayansu annaba akan wayansu annabawa sagaga haka kawai.
Na'am, haka.
Kamar da muka yi bayani, dukkan annabi da yaƙininsa da ya fi wani annabi, ya fi kusanci da Allah da wani annabin da yake ce muna kuma tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
Mm. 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 Haka da yana annabi, haka ne. Na'am.
Cewa dukkan annabawa sun kai ga makamin nan na yaƙini, amma me akwai bambanci tsakanin su saboda mai darajojin nan na yaƙini.
Mm. Mm. Akwai bambancin su, na'am. Mm, darajojin su, haka ne ƙwarai.
Amma yaƙini na istilahi da muke koyo ba dole ne cewa idan mutum ya samu wannan yaƙini ya zama na aikinsa ya yi daidai da wannan yaƙinin ba.
Mm. Mm. Mm.
Shi yaƙini na Kur'ani, dukkan wanne ya kai wannan matsayin za ka same shi mai ya siffatu da siffofin nan na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Wa ta'ala, na'am.
Akan haka za ka samu mutum yana da yaƙini na istilahi, amma mai aikinsa daban ne.
Mm. Na aikinsa daban ne ƙwarai da gaske.
Yana da yaƙini kan abu kuma ya musun abin, saboda Kur'ani ya ce muna wajahadu biha wastaiqanataha anfusuhum, yani me suna musu, amma in mai ya koma cikin zuciyar sai ga ka wannan lamarin ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, wannan abin kuskure ne, amma shi kaga yana musu
Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Ba haka ba ne. Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
akan cewa sun samu yakini, amma mai yana musu, saboda shi wannan yakini mai bai da wani mai tasiri.
Na'am.
Akan haka al-muhaqqiq at-Tusi a'la Allahu maqamahu sharif yake bayanin sanin Allah subhanahu wa ta'ala,
Na'am. Na'am wa ta'ala. Na'am.
yake ce muna martaba marko martabobi na sanin Allah subhanahu wa ta'ala, yake kwatanta shi gaman martabobi ne na sanin wuta.
Mm. Wa ta'ala. Na'am. Mm.
Wannan wuta, ya ce kaga wani lokaci mutum yana jin wani abu a cikin duniyan ga wai sunan shi wuta, cewa duk wanne ya kusa da wannan abin zai ta'asirantu da wannan abin, shine mai zai kona mai shi.
Mm. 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 Mm.
Ilimin shi kenan da ya sani.
Na'am.
Wannan ilimin shine mafi yawan ilimin musulmai da suka san Allah ko mutane sanin su da Allah.
Mm. Na'am. Na'am.
Kawai ya san akwai wani ubangiji ya aiko annabawa, ran tashin kiyama wanne ya aikin kirki ya sa shi aljanna, wanne ya munana ya sa shi wuta, kawai sanin shi ga Allah kenan.
Mm. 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 Aljanna, na'am. Ya sa shi a wuta, shi kenan ƙwarai da gaske.
To su wannan mutane in ya shiga wani wuri da yake akwai shubaha, shi kaga ya bar addini, saboda gwargwadon sanin shi da Allah kenan.
Mm. Mm. Lalle. Haka. Eh, ƙwarai da gaske, haka ne. Haka ne.
Sannan akwai makami ko martaba ta tafi wannan martaba, shine mai wanda mai ya ga hayaki
Mm. Mm.
sai ya san wannan hayakin babu shakka akwai inda wannan hayakin ya fito, saboda wannan hayakin asari ne, babu shakka akwai inda mai wannan asarin ya fito.
Mm. Mm. Yake fitowa ƙwarai da gaske. Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Sai ya hukunta cewa a lalle akwai wani abu fa da wannan hayakin ya fito gunsa.
Mm. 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 Mm.
To ya ce wannan mutane kuma saninsu da Allah shine mai wannan suka san Allah da kafa hujja da burhani, kamar malumman ilmil kalam da ire-irensu, su ma gwargwadon saninsu kenan.
Mm. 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 Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske.
Sannan akwai sani da mai ya fi wannan, shine mutum mai ya makwabci wuta, ya kusa da wutan, ya ji zafin wutan, ya ga ababe da hasken wutan,
Mm. Haka. Mm. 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 Na'am. Mm.
kuma me ya yi amfani da wannan asar.
Mm.
Masalan in ya kasance yana jin sanyi ne, ya je ɗunduma jikinsa mai a kusa da wutan.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske, a kusa da wuta, haka ne.
Ya ce kwatankwacin wannan su ne mu'minai mukhlisai Da suka samu mai ɗarsuwa na zuci a cikin sanin Allah, suka samu yakini, suka yake kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai hasken sama da ƙasa, Allahu nuru samawat wal ard, kamar da Allah ya wasafta kansa.
Mm. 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 Na'am. Mm. Wa ta'ala. Mm. Min samawati wal ard. Na'am. Mm.
Wannan martaba kenan.
Mm.
Sannan akwai martaban da ya fi wannan, shine martaban wanne ke ya shiga cikin wutan ya ƙone
Mm. Mm. Na'am. Mm.
ya kare sam, shine mai yayi fana'i.
Mm. Mm. Haka lallai kuwa. Mm. Ƙwarai da gaske.
To su wayannan bayan Allah da suka san Allah su ne suka kai ga makamin ainul yaqin,
Mm. Na'am.
yani sun ƙone da wuta, sun yi fana'i a cikin mai sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Innahu wa ta'ala. Na'am.
Allama Muhaqqiq Tusi yake cewa ƙarshe da yake ce Allah ya azurta mu wannan sani, wannan martaba na huɗu, wannan zai ƙone a cikin wutan, wato yayi fana'i a cikin mai sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Wannan eh. Mm. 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 Na'am, sanin Allah. Ƙwarai da gaske.
Shi yaƙini na Qur'ani a taƙaice malam ba wani shakka da kwankwanto a ciki.
Mm. Mm. A cikinsa.
Idan mutum ya kai wannan yaƙini da Qur'ani ke fada, to ba wani shakka ba wani kwankwanto a ciki.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai sa Amirul Mu'minin yake cewa law kushifa liyal ghita'u masdattu yaqina,
Na'am. Haka.
inda me za kwaranye min shamaki ba wani ilimin da zan samu, saboda na kai mai ƙarshe, a ya kai ƙarshe, ba wani abin da yake.
Mm. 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 Na'am. Ya riga ya kai ƙarshe. Na'am. Mm.
Law kushifa liyal ghita'u masdattu yaqina.
Mm.
Allahu akbar. Waƙa'an wani malamin Misra yake cewa wa izan ya duba magana Amirul Mu'minin salamullah alaihi,
Mm. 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 Na'am.
ya auna shi da maganan da ake nasabtawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
wasu ya shakka cewa wasu littattafan ruwayoyin da ake cewa wannan maganan manzon Allah ne, shi ya shakka.
Mm.
Me yasa malam?
Mm.
Ya ce don in ka duba maganganun almajirin manzon Allah,
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Lalle ko.
ka duba maganan almajiri sai a zo a ce maka wannan maganan malam ne.
Mm. Eh, maganan malam ne. To kaga ai ko lalle lalle abin tambaya ne ƙwarai da gaske.
Abin tambaya ne fa. Malam ka karanta Nahjul Balagha ka yanda Amirul Mu'minin ke magana, ka zo ka karanta masalan Sunan Tirmizi su wane ne, a ce maka wannan maganan manzon, ka kiyasta magana abin nan, maganan almajiri da maganan malam, malam ka yi shakka.
Mm. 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 Maganan malami. Kai. Anya kuwa.
Anya kuwa Amirul Mu'minin salamullahi alai da aka tambaye shi, shi da annabi wa haifi wani, sai ce kai, ya ce ni bawa ne a cikin bayan annabi.
Mm. Na'am. Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Bai ce ni kaninsa ba, bawa
Eh. Mm. Ƙwarai da gaske. Haka.
cikin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Eh, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Amma ka ji maganan ba, bai ce ma almajiri ba kuma bawa.
Mm. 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 Bawa.
To ka ji maganan bawa, ka ji maganan mai gida.
Mm. Mai gida. Haka ne.
Ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi alf bab min al-ilm yanfatihu li min kulli babin alf bab.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Alif ba. Ta.
Wato dukkan abin da Ali ke takama da shi a gun manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Akun manzon Allah ya sa. To, ya za ka ji ko daga manzo?
Ya za ka ji?
Mm.
Ai ka san hakika inda an bar maganganun manzon Allah ya kai zuwa ga al'umma, malam da an samu ilimi
Allah. Mm. Ƙwarai da gaske. Lallai da mutane sun tsira.
sun sira.
Ƙwarai da gaske.
Amma an hana da farko aka kai.
Mm. Mm.
Insha Allah za mu zo mu yi wannan zancen duka baki ɗayan Allah ya so ya yarda.
Ƙwarai da gaske. Mm. To, haka ne, Allah shi yarda.
Amin ya rab.
Mm.
Akan haka a takaitaccen zance cewa ita ganin malakuti tana zama mai sababin da mutum mai zai samu yaƙinin nan na Qur'ani.
Mm. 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 Na'am.
Kamar da muka yi zance Allah ke cewa wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ta yanda Allah ya ɗaura alaka tsakanin ganin malakutin Allah da kai zuwa ga me yaƙini.
Mm. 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 Na'am.
Zancen da za mu yi saboda kanancin lokaci, babu shakka muna cewa ganin malakutin Allah ko?
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Shin ganin wannan malakutin da wannan idanuwan ne?
Mm. Lallai fa shine abin tambaya.
Abin tambaya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuna malakutin Allah, ganin malakutin Allah, ai abin da kowa ke gani, ai mu duka muna da ido, ya kamata mu gani.
Eh. Eh, eh.
A'a,
Mm.
babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi wannan zancen wancan sati ne, za mu dan abin nan, za mu haskaka.
Ta'ala. Na'am. Mm. Mm.
Kamar yadda Allah ya ba mu wannan ido na jiki, aka yi ba mu idon zuci.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kamar yadda Allah ya ba mu kunnuwa wannan da muke ji da shi na jiki, haka ya ba mu kunnuwa na baɗini.
Mm. Da muke ji da su. Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda Allah ya ba mu hanci muke tsintsinan ababa da shi wanda suke jiki, haka ya ba mu mai hanci da za mu yi sinsini mai abin da yake baɗini.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Saboda shi duk wanda ya kai wannan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ke cewa, sallallahu alaihi wa sallam ke cewa,
Mm. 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 Mm.
baina minbari wa wa qabri rawdatun min riyadil janna.
Mm. Mm. Na'am.
Tsakanin mimbarin Annabi da makwancin Annabi dausayi ne na daga mai dausayin aljanna.
Mm. Mm. A dausayin aljanna.
Mutane nawa ke zuwa Maka?
Mm.
Wa taɓa gani?
Mm. Lallai fa.
Amma wannan suke da ido suna gani.
Mm. Da ƙwarai da gaske.
Masu ido na batini suna gani
Eh, suna gani. Na'am. Ka gani?
kuma suna jin ƙanshin.
Mm.
Sallallahu alaihi wa alihi. Malam, wani bawan Allah malamin mu ke ba da wannan labari.
Haka. Na'am.
Ya kasance na mai yawai ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati.
Allahu alaihi wasallam. Salati. Na'am.
To sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin bacci.
Allahu alaihi wasallam. A cikin mafarki, na'am.
Sai Annabi na zamne ga mutane.
Mm. Mm.
Sai ya ce, cikin kuwa ke yawaita min salati? Shi wannan ma bai sa cikin kansa cikin masu yi ma Annabi salati ba.
Mm. Eh, eh, cikin masu yin salati ba, na'am.
Sai yana gefe ce, a namu kuwa. Sai Annabi ya ce mai zo nan.
Mm. Mm. Na'am.
To kamar abin da ke kaina, sai Annabi ko ya sumbaci bakinsa ne.
Mm.
Tun wannan ranan da ya tashi, inda ya buɗe bakinsa wani ƙanshi ke fita.
Mm. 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 Ƙanshi, na'am. Na'am.
Amma wannan ƙanshin sai masu hancin batini su ma ke ji.
Eh. Eh, baɗini sai ƙwarai da gaske. Haka ne, haka ne, ƙwarai da gaske.
To sai ranan wasu suka shigo wurinsa, sai suka ce wani ƙanshi ke ka muke ji a cikin ɗaki.
Eh. Mm. Mm.
Sai san a su ma suna da wannan hancin.
Eh, lallai su ma suna da wannan.
To ranan ya gaya musu
Eh, na'am. Ai da yake su ahalin abun ne sun ƙwarai da gaske.
halin abin ne, suna da mai wannan hancin jin wannan ƙanshin na batini, sai gaya musu sallallahu alaihi wa alihi.
Mm, mm. Na'am. Haka ne. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Sai sa Allah ya ba mu irin wayannan. Kuma wannan abu ne hakika ne da mai Kur'ani ya tabbatar muna cewa komai yana da zahiri, yana da mai, yana da batini.
Mm. Na'am. Mm. Yana da baɗininsa, haka ne.
Saboda kanancin lokaci, idan muka koma cikin Biharul Anwar za mu samu Amirul Mu'minin salamullahi alai yana rawaito wannan ruwaya a cikin mi'irajin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yayi, irin ababe na batini da manzon Allah ya gani.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga akwai zahirin aiki sannan yana da batininsa.
Mm. Yana da baɗini ƙwarai.
Amirul Mu'minin salamullahi alai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake tafiya shi da Jibrilu, gaba dai sai ga su ga wayansu mutane, ga ma abin nan abinci an ajiye, ma'ida an ajiye musu, nama ne, ga nama tsarkakakken nama, sa'an nan ga nama wanda yake mai rubabben nama.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Sai ga suna cin wannan rubabben nama, suna barin sarkakun naman.
Ruɓaɓɓen, na'am. Mm. Shi tsarkakakken, na'am.
Sai tambi Jibrilu lafiya, sai ce ai wanga su ne masu cin haram su bar halali.
Eh. Na'am.
Kamar yanzu wannan zamani masu karɓar rashawa, sha ce maka ai malam kuɗin rashawa shi ya fi daɗi.
Mm. Na'am. Eh. Eh.
To ku sani haka za ku tashi ran tashin kiyama.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Sha ce ai zamanin nan ba halali, samun halali yana da to malam magana ne zahiri kake ga kana cin me,
Mm. Mm. Yana da wuya. Mm. Mm. Kana cin abinci mai kyau ne.
a'a Dauda kake ji.
Alhalin ko ina. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kuma ran tashin kiyama haka za ta da mutum.
Mm. Ƙwarai da Mm, mm, mm.
Kaga wannan zahirin wannan lamarin duniya haka muke ganin shi, amma batinin shi fa wani abu daban ne ran kiyama.
Haka. Haka ne. Mm. Ƙwarai da gaske.
Yace ina tafiya ina tafiya, na zo na ga wasu mutane ana bubbuge huskansu da dusi.
Mm. Mm. Mm.
Sai na tambayi Jibrilu lafiya, sai ce wannan suke barin sallar lisha.
Mm. Mm. Na'am.
Ka duba zahirin barin sallar lisha menene ran kiyama?
Eh, lalle.
Za doki duwatsu ne ana bubbuge huskan mutum.
Eh, ana buga fuskan mutum da shi. Na'am.
Ya ce kuma sai muka shuɗe, sai na ga wayansu mutane
Na'am.
ana jifa wuta a cikin bakinsu, sai ya fito duburansu.
Mm. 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 Na'am.
Sai ce wayan gafa, sai ce ai wannan su ne masu cin mai dukiyar marayu.
Mm.
Cin dukiyar maraya kenan.
Eh.
Na'am. Hai.
Ala kulli hal ruwaya na mi'raj ajib wa gharib.
Mm. Mm. Mm.
Kaga zahirin lamari daban, batininsa mai daban.
Haka. Mm. Mm. Baɗininsa daban ƙwarai da gaske.
Annabi ya ga malakuti, yani hakikan cin kuɗin maraya, ya ga hakikan mai rashin sallar lisha, ya ga hakikan cin haramu.
Mm. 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 Mm.
Allah ya nuna mai malakutin wannan ayyuka, hakikan wannan ayyuka.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Da ruwayoyi da yawa da suke wannan zance.
Mm. Mm.
Akan haka komi yana da zahirinsa, yana da batininsa.
Mm. Yana da baɗininsa, haka ne.
Kuma abin da idon da ake ganin zahiri ba shi mai ake ga mai batini ba.
Na'am.
Akan haka mun yi zance wancan sati cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ce muna ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Biha. Na'am. Na'am. أضل Na'am.
Allah ya ce mun halicci ma jahannama da yawa daga mai aljanai da mutane, saboda me?
Mm. Mm.
Suna da zukata amma ba su tunani da shi, ba su fahimta.
Mm. Ba su. Na'am.
Suna da idanuwa amma ba su gani, suna da kunnuwa ba su ji.
Mm. Ba su gani da shi. Mm. Mm.
Ala, idonka kana gani da shi, zuciyanka kana fahimta.
Mm. Haka ne. Mm.
Wani ido ne ba su da shi, wani zuciya ne ba su da shi, wani kunnuwa ne ba su da shi, wani majiya ne ba su da shi.
Mm. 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 Mm.
Na batini
Na baɗini. Na'am. Na'am. Na'am.
shi ne ba su da shi.
Mm.
Ke sa ke cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur.
Mm. Mm. Na'am. Haka ne.
Wannan idanuwan ba ta makancewa.
Mm.
Kaga mutum yana gani amma bai da basira.
Mm. Mm. Haka ne.
Ba ka ba tsakaninka da Allah, an mutum na da basira,
Mm. Mm.
a ce mai je ka kashe mutum ba da laifi ba yayi, wallahi bai da basira.
Mm. Ina, ina lallai ba zai yi ba. Lallai ƙwarai da gaske.
Ko da za a kashe shi ne fa ba zai yi ba.
Mm. Ba zai yiwu ba. Lallai gara a kashe shi ɗin dai.
Amma da yake bai da wannan idon basira, sai je ya yi saboda roman duniya.
Eh. Na'am. Mm.
Sannan shi wanda ya sa ka wannan aiki, ran tashin kiyama ta kansa yake.
Mm. Ta kansa ba zai iya.
Nan duniyan ma kana ga abin da ke faruwa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Bayan an je an yi irin wannan munayen aiki, sai ka zo wan mai yana rabanta da ce kai, ai ba mu muka ce muka ni na tilasta ka, ire-iren wannan magana.
Mm. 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 Na'am.
Sai ka gama mai shi da abin da yake kwadayi yake tunawa cewa in ya je yi mugun aiki kaza an bashi kaza, sai mai sai zan bai samu ya hofinta nan duniya, kiyama kuma mai tashi cikin mai magana.
Mm. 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 Kuma eh, ƙwarai da gaske. Kai.
Sai sa Qur'ani
Mm.
akwai ayoyi da yawa da suke bayyana wannan haƙiƙa.
Na'am.
Mathalan man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira.
Mm. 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 Mm.
Ashe akwai wani mai makanci da yake rayuwa a ciki, ba wannan makanci na ido ba,
Mm. Ƙwarai. Ba na wannan idon zahiri da muke gani Mm.
zahiri ba, yani batininsa ne bai gani. Sai sa wancan aya fa ka ji Qur'ani yake cewa ula'ika kal an'am, yani wannan Allah ya ba su iko da mutum zai sarkake mai zuciyansa zai gani, zai sarkake mai majiyansa na batini zai ji.
Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Zai ji. Mm.
Amma da yake mutum bai yi wannan ba, ya tashi cikin wannan hali, sai Ubangijin Allah ce to ai wayannan mutane sun fi dabba ma, saboda kaga dabba bai abin da zai cutar da shi tun da yake dabba ne.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kuma me ya kai su zuwa ga wannan?
Mm.
Wala na rabkana.
Mm. Na'am.
Yana duban cewa idan ya aikata wannan mugun aiki,
Mm.
za a ba shi kaza.
Mm.
Bai san cewa gobe ya bai tashi ba, saboda Allah bai ce maka malam ka je kai wannan aiki, gobe mai garan kana da mai, kana da kwanuka za ka yi shekara kaza, baka da wannan garanti.
Mm. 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 Na ba ka da shi ƙwarai da gaske.
To me yasa za ka je ka afka da mugun aiki kuma wani ya sa ka wani makhluki?
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Ai kaga rashin basira,
Mm. Ƙwarai.
rashin basira. Sai sa irin wannan mutane ran tashin kiyama zai ce wa Allah, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha.
Mm. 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 Ha.
Kaji Qur'ani bai ce falam taraha ba, fanasitaha.
Mm. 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 Fara zuciya ƙwarai da gaske.
Ai kaga inda idon ga ke gani sai ce walam taraha, baka ganta ba.
Eh. Mm. Mm.
Amma sai ce sai ka manta da ayanmu, yani me mun zuciya
Sai ka manta ƙwarai. Mm. Lallai sai ka manta.
sai ka manta. Wa kadhalika al-yawma tunsa.
Mm.
Kaga wannan ayoyin suke nuna muna cewa akwai ayoyi da yawa.
Mm. Mm. Mm.
Wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar
Mm. Na'am.
wa idh zaghat Na ayoyi da yawa.
Mm.
Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun alim.
Min qulubihim
Irin wannan duka mai suke nuna mu cewa wannan shamaki da ke samu ba wannan idaniyan ba, ba wannan majiyan ba, na batinin.
Mm. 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 Na'am.
Shi sa sai kaga mutum baya game gaskiya.
Mm. Baya gani, haka ne.
Akan haka Kur'ani yana muna bayani ƙarara cewa kamar yadda mutum kake da majinya na zahiri, kana da batini.
Mm. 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 Kana da na baɗininsa.
Kake da idon zahiri, kana da mai batini.
Mm. Na baɗininsa, na'am.
Wannan shi ke nuna muna cewa duk wannan wayannan ababe da Ubangijin Allah ya sanya ma mutum da muke ce musu hawas, hawas, idan yayi ƙoƙari wanda suke batinin ya rayar da su, zai kai zuwa ga ganin malakutin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. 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 Wa ta'ala, na'am.
Na ce maka akwai ayoyi da yawa saboda kanancin lokaci.
Mm. Saboda ƙarancin lokaci.
Kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum lima yuhyikum.
Mm. Mm. Na'am.
Yani abin da zai rayar da mutum in Allah da manzo suka yi kira, yani me zai rayar da mutum?
Eh. Eh, na'am.
Wani rayuwa, ba wannan rayuwa na tuwo da miya ba, a'a, wani rayuwa ne daban Allah ke kira zuwa ga wannan rayuwa.
Mm. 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 Eh, haka ne ƙwarai da gaske. Mm. Haka ne.
Karshe zancen da za mu yi, saboda akwai masadar da yawa, amma saboda kanancin lokaci,
Mm. Saboda ƙarancin lokaci, na'am.
abin da da Allah zai zama ƙarshen zance da za mu yi.
Na'am.
Amirul Mu'minin salamullah alai da yake siffanta munafukai da siffofinsu da miyagun mutane, yake cewa a cikin Nahjul Balagha, na ji hutuba na 87, a ciki yake cewa wa akharu qad tasamma aliman wa laysa bih faqtabasa jahaila min juhalin wa adalila min dullali wa nasaba lin-nasi ashrakan min haba'ila ghururihi wa qawli zurin qad hamala al-kitaba ala ara'ihi wa atafa al-haqqa ala ahwa'ihi يؤمن الناس من العظائم ويهون كبير الجرائم يقول أقف عند الشبهات وفيها وقع ويقول أعزل البدع أو أعتزل البدع وبينها اضطجع.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. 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 Mm. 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 Na'am. Na'am.
فالصورة صورة إنسان والقلب قلب حيوان.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
سلام الله عليك يا أمير المؤمنين.
Salamu. To lallai malam, gashi an ɗauko abin nan kuma gashi lokacin namu ya yi mana ya eh.
Ya Allah. Karshe bari ya ce ƙarshe abin mahallin shahidinmu Amir wanda ke wannan aiki yake cewa zaka ji yana kiran kansa malami, amma ba malami ba ne, ya tara jahilci ne na daga mai jahilai da bata, ya sama mutane tarko saboda me ya kama mutane.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙarshe dai Amirul Mu'minin yake cewa zaka gan shi suransa na mutum ne, amma zuciyansa me na dabba ne.
Haka ne. Eh. Eh. Zuciyarsa na dabba ne, haka ne. Haka ne. To insha Allah lallai malam ya kamata zama na gaba ɗan ƙara karanto mana wannan insha Allah ƙwarai da gaske.
Wannan hadisi ba ruwaya na Amirul insha Allah.
To insha Allah masu kallon mu, saboda ƙarancin lokacin abin da za mu iya kawo muku kenan insha Allah. Sai kuma sati mai zuwa insha Allah za ku ga mu a cikin wani sabon shirin, kuma za insha Allah za a ci gaba da kasancewa tare da mu. A madadin wanda ya gabatar da shirin Abbas Ladan Magadi, sai kuma malamin namu wanda ya mana wannan bayani a cikin wannan shiri namu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بآل محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم